Allah subhanahu wata'ala shine Allah wanda shi yasa ya kaɗaita da halitta da fuskar samar da abin da babu shi ya zanto samamme. Ya zama na akwai alkhaliq wanda shine Allah subhanahu wata'ala, akwai al-makhluq wanda yake abin halitta. Tsakanin al-khaliq da al-makhluq akwai abin da ake ce masa al-ibada, wato bauta da ake samu daga wanda yake abin halitta zuwa ga wanda yake mai yin halitta, shine Allah subhanahu wataala. Da haka za mu ga Allah yake cewa afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Shin yanzu wanda yake yin halitta zai zama kamar wanda baya halitta? Ma'ana cewa abin da aka halitta da mai halitta a ce sun zama abu ɗaya, wani Allah ya koma Allah, Allah ya koma shi, ba zai yi ba. Haka kamar inda Allah ya ce fatirus samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al an'ami azwajan yadhra'ukum fi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Anan ya bayyana cewa shine mai halitta, mai halittar sammai da ƙasai da jinsi na dangogin ababen halitta cikin dabbobi da sauran ababe. Ƙarshe sai ce babu wani abin da yake kama da shi subhanahu wataala. Fil rububiyya wa fil uluhiyya wa fil asma wa sifat. Haka inda ya ce rabbus samawati wal ard wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Nan ma yayi bayanin cewa shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Saboda haka ka bautata masa, kuma ka jure ka jajirce wajen haƙurtar da kanka kan wannan bautar da za ka yi ga shi Allah subhanahu wataala. Shin ka taɓa sanin wani wanda yake takwara abin daidaitawa ga shi Allah subhanahu wataala? Amsa babu. To tunda bayi lalle ba su suka halicci kansu ba, kuma ba su zanto haka kawai suka samu kansu ba, lalle kenan akwai wanda ya halicce su. Kamar yadda Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. To wanda ya halicce su nan shine Allah subhanahu wataala. Da haka Allah yayi nuni kan cewa lokaci ya shuɗe tsawon zamani, amma daga baya sai Allah ya samar da shi ta fuskar halittarsa, inda yake cewa hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Tu na ainihin halitta sai ya ambaci batun bauta. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bautata wa Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku, kuma ya halicci waɗanda suke gabaninku. To wannan yana nuni kan cewa Allah subhanahu wata'ala lalle shine Allah, ba shi da wani abokin tarayya. To ina batun kuma a ce wani Allah ya zama Allah, Allah ya koma waninsa subhanahu wata'ala. Wadda wannan ita ce manufa da Allah ya turo dukkanin manzanni da annabawa don su isar da ita zuwa ga bayi na Allah subhanahu wataala, shine tabbatar da kaɗaituwar Allah ne. Kamar yadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikeen. Kace da su wannan shine tafarki na, ina kira zuwa ga kadaita Allah subhanahu wataala ala basiratin, bisa ga haske na ilimi, bisa ga haske na shari'a, Ana ni da dukkan wanda ya bi ni, sarki ya tabbata ga Allah, ban zanto daga cikin masu taranya Allah da waninsa masu yin shirka. Kaga a wannan aya Allah ya nuna cewa manzon Allah da dukkan wanda yake kan tafarkinsa, to aikinsa yana kewayawa ne kan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine at-tauhid, kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, gashi wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Abu na biyu kuma shine al-ittiba, wato riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ana wa man ittaba'ani. Tsayar da tauhidi da tsayar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, to da wannan al'umma take tsayuwa, take daidaita, kuma take tsira duniya da lahira. Wanda shine ma'anar shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shaidawa babu wani abin bauta bisa da cancanta sai Allah, shine kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati. Kuma wa anna muhammadan rasulullah, ana wa man ittaba'ani, al-ittiba. Dole ka bi tafarkin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya tafiyar da addini a kansa. Inda babu manufa ta turo manzon Allah dan ayi koyi da shi, ayi riko da sunnarsa, to Allah yana da ikon da zai iya saukar da alkur'ani din haka kawai. Kowanne cikin bayi Allah ya kimsa masa yanda zai gane alkur'ani. Amma sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da shi wannan alkur'ani a matsayin wahayi domin yayi bayanin shi alkur'anin ya yake, domin shi ne yafi kowa sanin Allah cikin halittun Allah subhanahu wataala. Da haka shi yafi kowa sanin me Allah yake nufi da shi alkur'ani, domin shi aka saukarwa. Kamar yadda Allah ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sannan manufa ta gaba sai Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Dan ayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shi yasa a wani wuri sai Allah ya ce shi yake yin kira din, domin nuni akan cewa kiran da dukkanin manzanni da annabawa na Allah suna yi ne da umarnin Allah din subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. To wannan nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam babban abin da ya zo tabbatarwa a ban ƙasa a matakin farko shine kadaita Allah da buta, korewa Allah dukkan wani abin tarayya. Shi yasa za mu ga hadisu Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma na batun Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, wanda yake fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, da manzo Allah ya tura shi zuwa ga al-Yaman, sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah. Lalle zanto farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine shaidawa babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah subhanahu wataala. A wata ruwaya fi sahih al-Bukhari bi lafazin akhar ila an yuwahhidu Allah azza wa jalla, zuwa ga su kadaita Allah da bauta shi kadai. Domin kadaita Allah da bauta da ainihin bayar da wannan bautar bisa da yanda manzan Allah yayi bisa karantarwarsa, to da wannan ake tsira, da wannan ake kuɓuta. Shi yasa duk yayin da bawa yayi bauta da shirka, bautar ta zanto me rushashiya. Wannan shirkar babba ko karama, ashirkul akbar am ashirkul asghar, wannan bautar ta rushe. Kamar yadda Allah ce kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kuma haka ya zo hadisi fi sahih Muslim wa fi sunan Ibn Majah min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa Allah ya ce ana aghna shuraka ani shirk, man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. A lafazin al-Imam Ibn Majah fi Sunan, fahawa lilladhi ashraka wa ana minhu bari. To haka in an yi wannan aikin ba tare da shirka ba, sai zanto akwai bidiya a ciki, to nan ma wannan aikin ya zanto mai rushashe, ba za a karɓa ba. Kamar yadda yake min hadisi Aisha radiyallahu anha fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim, manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. A wata ruwaya a littafin Sharh Sunna lil Imam al-Baghawi bi lafazin akhar, man ahdasa fi dinina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ma'ana idan aka samu bid'a, to wannan aikin naka ya rushe. Shi yasa al-fuqaha suka fidda ka'ida fiqhiyya cewa ash-shari'a mabaniyatun ala aslayn huma al-ikhlas wal mutaba'a. Dole sai an samu al-ikhlas, tsantsanta Allah da bauta da kore masa dukkan wani abokin tarayya, kuma a samu tsantsari biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa muke da tauhidul ma'budi, kadaita abin bauta wanda shine Allah subhanahu wataala. Muke da tauhidul matabu'i, kadaita abin bi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Allah ba shi da abokin tarayya wajen bauta, to haka manzon Allah ba shi da abokin tarayya wajen bi. To wannan ita ce manufa, wannan shine ginshiki na ainihin turo dukkanin manzanni na Allah subhanahu wataala, da kuma abin da manzon Allah ya rayu a kansa ya ɗora sahabbai, haka dukkan wanda suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da suke kai kenan. To sai ya zama da ƙoƙarin rushe musulunci da kuma rigar musulunci ɗin. Saboda haka sai miyagun aƙidu suka fara shigowa, wanda daga ciki wannan aƙidar da ake magana ta ainihin ‘yan ɗariƙo, batun cewa komi Allah ne. Komi Allah ne. Me ya bayi zuwa ga haka? Saboda abin da ya bayi zuwa ga haka, su a tsarinsu, a matafiyarsu, shehunnansu gaba suke da manzanni na Allah subhanahu wataala. To da haka babu wani matsayin da za a ba su in ba matsayin Allah ɗin ba subhanahu wataala. Don haka wannan sai ya bayu a ce shehi ya kai matsayi na Allah. Yanda Allah zai ce kun fa yakun, to haka shi ma shehi zai ce. Wanda wannan shine manufarsu, shine abin da suke tafiya akai. Shi wannan Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, zaka zindiqun. Akwai wancan kuma Ibnu Al-Arabi Al-Maliki Al-Ash'ari mai littafin Kitab Al-Qabas da Al-Masalik da Ahkam Al-Qur'an, Arwat Al-Ahwadi da Al-Awasim min Al-Qawasim wa halum majarra. To shi wannan Ibnu Arabi wanda kaga ce masa suke mai Ash-Shaykhul Akbar, wato ashehun nan ma shine mafi girma, babba ne, jigo ne. To a littafin Lataiful Asrar yana bayanin matsayin wali, ma'ana shehi kenan a wurinsu. Sai yake cewa sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Wato matsayi na annabtaka a barzahu ƙasa yake da matsayin wali, amma sama yake da matsayin manzo kuma. Kenan wali ya fi annabi, ya fi wa? Ya fi manzo. Wali gaba yake da annabi, gaba yake da manzo. Wannan shine.